Ai yafe ma, dole za a yafe ma. Sauran mutanen ya za a same su?
Ni yanzu da za a taimaka ɗan samun magani ya bani ruwa in sha, duk mutane zan kamo su guda guda.
Ya za ka yi ka kamo su?
Amma fa tsakani da Allah, fa tsakani da Allah, daga na je gida yari na dawo, wallahi ban ƙara ba, ban je da kowa ba.
Me ya kai ka gidan yari?
Sai dai in ji wani yana ta yi a wani.
Eh, wannan ban so ka dinga abin nan ɗin bakinka. Abin da na tambaye ka, interview ɗin da nake maka yana da ka'ida.
Tsakani da Allah ni ɗan ƙungiya ne, kana ji? Ni yaron Haro ne.
Ƙungiyar me?
Tsakani da Allah bai san na taho wannan abu. Kuma daga na dawo wajen ci, na je gidan yari. Daga na je ya dawo ya hana ni sata, ya ce kan ƙara, daga ran nan ban ƙara ba sai wannan babu.
Sai wannan, waye da bindigan nan?
Na Haro ne.
Waye Aro?
Kacalla Haro.
Kacalla Aro.
Eh wallahi mai gera, amma wallahi bai sani ba. Ko mutuwa zai yi.
Bai san Bai san shine da
Ban sai na ɗauko kayan na taho.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce rana dubu ta ɓarawo amma ɗaya tilo ta mai kaya. Wannan gawurtaccen ɗan bindiga ya shahara wurin garkuwa da mutane, satan mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sai dai duk yunƙurin da jami'an tsaro suka yi da sauran 'yan sa-kai na su kama shi, abun ya ci tura. Wanda baya ga an taɓa kama shi, an kai shi gidan yari shekara 2, an ka fitar da shi da laifin cewa ya saci wata jar saniya, wanda bayan sako shi ya ɗauko bindiga ya shigo gari inda ci gaba da, ko in ce ya ɗauko bindiga ya ci gaba da garkuwa da mutane. Sai dai da ya ƙarshe ya faɗa komar 'yan sa-kai wanda sun kama shi, sun mai tambayoyi dalla-dalla akan yadda yake samun waɗannan makamai da kuma mutanen da ya garkuwa da suwa da kuma me yake so idan an sake shi yanzu ya yi. Wanda kai tsaye za ku ji tattaunawar da ya yi da halin da yake ciki da ma wanda ke samar masa da bindiga da ma yadda an kai ya samu wannan bindigar wadda yanzu haka yake ci gaba da wannan aika-aika da ita. Muna fatar Allah ci gaba da kawo mana ƙarshen waɗannan mutane da ke ƙoƙarin ganin cewa al'ummar mu wasu kwana da ƙahunsu biyu ba. Ga da cikakkiyar zanta da an kai da shi wannan ɗan bindiga bayan ya faɗa hannun jami'an tsaro, yana da ya sanin abin da ya aikata. Ga cikakkiyar zanta da an kai da shi.
Mai gida, sunanka waye?
Sale.
Sale waye?
Yusuf.
Daga ina?
Daga a wannan Baballa.
Daga Baballa. Me sana'anka?
Sana'a na, tsakani da Allah ni ɗan ƙungiya ne, kana ji?
Ƙungiyar me?
Ni yaron Haro ne. Tsakani da Allah bai san na taho wannan abu. Kuma daga na dawo wajen ci, na je gidan yari. Daga na je ya dawo ya hana ni sata, ya ce kan ƙara, daga ran nan ban ƙara ba sai wannan babu.
Sai wannan, waye da bindigan nan?
Na Haro ne.
Waye Aro?
Kacalla Haro.
Kacalla Aro.
Eh wallahi mai gera, amma wallahi bai sani ba. Ko mutuwa zai yi.
Bai san Bai san shine da
Ban sai na ɗauko kayan na taho.
To suwa suka kidnapping ɗin baban nan?
Eh?
Suwa suka kidnapping ɗin baban nan?
Wallahi Sumoli shi ya kawo mu.
Shi ya kawo ku? Waye Smoli?
Wallahi yana can yanzu, ban san inda yake.
Shi ya kawo ku, ku zo ku yi kidnapping ɗin shi. Da kai aka je gidan? Ka buɗe baki, ban so ka yi min amshi da kai.
Da ni. Da ni.
Da kai. Da kuka je gidan, da kai da waye da waye kuka je gidan?
Da ni, Sale da Weti da Abasha da Siboli.
Ku nawa kenan?
Mu huɗu.
Bindigan nan ire-iren su guda nawa AK ɗin nan da kuka je da su?
Biyu ne.
Biyu ne, ina ɗayan?
Yana can, ba sani ba, na wanda aka kamo ba san inda yadda shi.
Baka san inda aka yadda shi ba.
Aba ya ce yana can ya ɓoye.
Ya ɓoye.
Baba, ka yahe ma.
Za a yafe ma.
Baba, ka yahe man baba.
Ai yafe ma, dole za a yafe ma. Sauran mutanen ya za a same su?
Ni yanzu da za a taimaka ɗan samun magani ya bani ruwa in sha, duk mutane zan kamo su guda guda.
Ya za ka yi ka kamo su?
Amma fa tsakani da Allah, fa tsakani da Allah, daga na je gida yari na dawo, wallahi ban ƙara ba, ban je da kowa ba.
Me ya kai ka gidan yari?
Sai dai in ji wani yana ta yi a wani.
Eh, Wannan ban so ka dinga abin nan ɗin bakinka. Abin da na tambaye ka, interview ɗin da nake maka yana da ka'ida. Abin da na tambaye ka za ka gaya mu. Abin da ban buƙata ba lallai ba. Da ka je yari, laifin me kai ka je gidan yari?
Gidan yari. Tsakani da Allah can nagge na sata.
Can kake kai me?
Nagge.
Nagge ka sata.
Ba.
A sai ka saba.
Bana kuma.
Shekara nawa ka yi a gidan yari?
Shekara 2.
Shekara 2. An sallame ka dawo, ya kamata ka canza, ba ka canza ba. Ka zo ka shiga mummunan hali.
Bana shekara 2 ban je ko ina, Haro ya hana mu.
A ƙarya kake. Ƙarya kake. Yanzu yake nan kai ka ɗauko shi a wurin Yaro?
Bai san ba ni ba.
Bai san kai ka ɗauka ba. Lokacin da ka ɗauka, abin nan guda nawa ne? Ƙwayan harshashi guda nawa ne?
31.
30? Ok. 31.
Da
To, idan A'a, riƙe.
In ajiye wannan ƙasa.
Idan kana so mu yi ma alfarma, dole ka taimaka ma kanka saboda mu taimaka maka. Ka san akwai wasu mutane, yara, wanda har yanzu ana garkuwa da su. Za ka iya taimaka mana, ka gaya mana inda kuka ajiye wa'incan su ma?
Ba wanda na ajiye.
Eh? Amma ka san inda suke ai. Tsakani da Allah ka sani.
Ban sani ba.
Eh? To, dama niyanmu idan za ka iya ka gaya mana gaskiya, mu samu mu
Ni ha gaskiya zan gaya ma.
Kuɓutar da su saboda kai ma ya ma alfarma. To, tunda baka iya wannan, ina gani ba wani alfarman da za a yi ma.
Kana ji?
Eh.
Oga, tsakani da Allah don na ce ma na sani. Amma kwanan nan an ɗauke su nan. Na ji an ce yaran Ori Gamballi shi ya ɗauke su, amma ban tabbata ba.
Amma yaran Oren ka san su? Su nawa ne?
A'a, wanda suka yi aikin ban sani ba. Na ai yanzu yaran shi ina gani za su kai yawan mu a misali nan ko ban iya gane ga wanda ya ga wanda ya.
To kai, kuɗin fansa wanda kai, wanda aikin da kuka yi ƙarshe nawa ne aka ba kuɗin fansa?
A'a, ban da ni fa can.
A'a. Baka taɓa kidnapping ba za ka ce? To ai dama kowa duk wanda aka kama zai ce farkon kenan.
Kana ji?
Eh.
Ni daga na hito gidan yari ban ƙara wani abu ba wannan.
To ƙarya kake yi. Mai gida, sunanka waye?
Sale.
Sale waye?
Yusuf.
Daga ina?
Daga a wannan Baballa.
Daga Baballa. Me sana'anka?
Sana'a na, tsakani da Allah ni ɗan ƙungiya ne, kana ji?
Ƙungiyar me?
Ni yaron Haro ne. Tsakani da Allah bai san na taho wannan abu. Kuma daga na dawo wajen shi, na je gidan yari. Daga na je ya dawo ya hana ni sata, ya ce kar in ƙara, daga ran nan ban ƙara ba sai wannan babu.
Sai wannan, waye da bindigan nan?
Na Haro ne.
Waye Haro?
Kacalla Haro.
Kacalla Haro.
Eh, wallahi mai gera, amma wallahi bai sani ba.
Bai san, Bai san shine da.
Ko mutuwa zai yi. Ba sai na ɗauko kayan na taho.
To, su wa suka kidnapping ɗin baban nan?
Eh?
Su wa suka kidnapping ɗin baban nan?
Wallahi Sumoli shi ya kawo mu.
Shi ya kawo ku, waye Sumoli?
Wallahi yana can yanzu ban san inda yake.
Shi ya kawo ku, ku zo ku yi kidnapping ɗin shi. Da kai aka je gidan? Ka buɗe baki, ban so ka yi min amshi da kai.
Da ni.
Da kai. Da kuka je gidan, da kai da waye da waye kuka je gidan?
Da ni, Sale da Weti da Abasha da Sumoli.
Ku nawa kenan?
Mu huɗu.
Bindigan nan ire-iren su guda nawa AK ɗin nan da kuka je da su?
Biyu ne.
Biyu ne, ina ɗayan?
Yana can ban sani ba, na wanda aka kamo ban san inda ya yadda shi.
Baka san inda aka yadda shi ba.
Amma ya ce yana can ya ɓoye.
Ya ɓoye.
Baba ka yahe man.
Za a yafe ma.
Baba ka yahe man baba.
Ai yafe ma, dole za a yafe ma.
Sauran mutanen ya za a same su?
Ni yanzu da za a taimaka dan samun magani ya bani ruwa in sha, duk mutane zan kamo su guda guda.
Ya za ka yi ka kamo su?
Amma fa tsakani da Allah, fa tsakani da Allah, daga na je gidan yari na dawo, wallahi ban ƙara ba, ban je da kowa ba.
Me ya kai ka gidan yari?
Sai dai In ji ruwa ne ana ta yi a wannan.
Eh, wannan ban so ka dinga abin nan ɗin bakinka. Abin da na tambaye ka, interview ɗin da nake maka yana da ka'ida. Abin da na tambaye ka za ka gaya mu. Abin da ban buƙata ba lallai ba. Da ka je yari, laifin me kai ka je gidan yari?
Gidan yari. Tsakani da Allah can nagge na sata.
Can kake kai me?
Nagge.
Nagge ka sata. A sai ka saba.
Bana kuma.
Shekara nawa kai a gidan yari?
Shekara 2.
Shekara 2. An sallame ka dawo, ya kamata ka canza, ba ka canza ba. Ka zo ka shiga mummunan hali.
Bana shekara 2 ban je ko ina, yaro ya hana mu.
A ƙarya kake. Ƙarya kake. Yanzu yake nan kai ka ɗauko shi a wurin yaro?
Bai san ba ni ba.
Bai san kai ka ɗauka ba. Lokacin da ka ɗauka, abin nan guda nawa ne? Ƙwayan harshashi guda nawa ne?
31.
30? Okay. I will come there. 30 da ɗaya.
Ɗaya.
To, idan A'a, riƙe.
In aje wannan ƙasa.
Idan kana so mu yi ma alfarma, dole ka taimaka ma kanka saboda mu taimaka maka. Ka san akwai wasu mutane, yara, wanda har yanzu ana garkuwa da su. Za ka iya taimaka mana, ka gaya mana inda kuka ajiye wa'incan su ma?
Ba wanda na ajiye.
Eh? Amma ka san inda suke ai. Tsakani da Allah ka sani.
Ban sani ba.
Eh? To, dama niyanmu idan za ka iya ka gaya mana gaskiya, mu samu mu
Ni ha gaskiya zan gaya ma.
Kuɓutar da su saboda kai ma ya ma alfarma. To, tunda baka iya wannan, ina gani ba wani alfarman da za a yi ma.
Kana ji?
Eh.
Oga, tsakani da Allah don na ce ma na sani. Amma kwanan nan an ɗauke su nan. Na ji an ce yaran Ori Gamballi shi ya ɗauke su, amma ban tabbata ba.
Amma yaran Oren ka san su? Su nawa ne?
A'a, wanda suka yi aikin ban sani ba. Na ai yanzu yaran shi ina gani za su kai yawan mu a misali nan ko ban iya gane ga wanda ya ga wanda ya.
To kai, kuɗin fansa wanda kai, wani aikin da kuka yi ƙarshe, nawa ne aka ba kuɗin fansa?
A'a, ban da ni fa can.
A'a. Baka taɓa kidnapping ba za ka ce? To ai dama kowa duk wanda aka kama zai ce farkon kenan.
Kana ji?
Eh.
Ni daga na hito gidan yari ban ƙara wani abu ba wannan.
To ƙarya kake yi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.